Malamai suna cewa ma jara li Yunusa lam yuhittahu min darajatin nubuwa misqala zarra. Abinda Annabi Yunusa yayi bai rage masa darajar annabcin sa ba gwargwadon ƙwayan zarra. Saboda ka ba a samu malamin da zai samu daraja irin ta Annabi Yunus alaihi salam. Al-Imam al-Khattabi a nan shi ma da yake sharhin hadisin, al-Imam al-Khattabi ya ce hatta manzon Allah shi kansa, shi da kansa yana cewa baya kamata ga wani ya ce ni na fi Yunusa. Manzon Allah yana faɗin haka saboda me? Saboda tawali'u. Amma babu shakka manzon Allah yana sama da dukkan manzanni. Wannan abu ne wanda ya zo cikin hadisai ingantattu, kuma ita ce aqidar salafus salih. Amma Allah ya hana mu riƙa fifita tsakanin annabawa. Saboda haka a nan Annabi Yunus alaihi salam abin da ya aikata, ya aikata shi ne bisa kaddaran Allah. Lokacin da aka yi ƙuri'a ya tabbata cewar Annabi Yunus ne sunansa ke ta bayyana. Annabi Yunus alaihi salam sai ya fada cikin teku. Yana fadawa tekun nan, fa asallahu azza wa jalla hutan aziman min al-hutil min al-bahr al-akhdari. Sai Allah ya turo wani babban kifi irin ma kama kan kifayen nan. Wani babban kifi ya fito daga Mediterranean, shi ake kiransa al-bahrul akhdar. Ya taho daga Mediterranean, tana yiwuwa kuma ya fito daga Indian Sea. Ya taho dan yankin da Annabi Musa yake, akwai ta inda yake kusanci da ainihin Mediterranean Sea ta sama. Tana yiwuwa ta nan ne abin ya faru. Wannan yana cikin littafin Ibn Kathir, Al-Bidayah wan Nihaya. Wannan kifin musamman Allah ya turo shi ga Annabi Musa alaihi salam. Ya mar umurni Allah ta'kula lahu lahman, kar ka yadda ka ci tsoka guda ta wannan bawan Allah. Wala tuhashshima lahu azman, kar ka yadda ka fasa mar kashi ko da guda ɗaya ne. Falaysa laka bi rizqin, ba abincinka ba ne, ina son ne ya zama wurin zaman shi. Kai ka zama wurin zaman sa, amma ba ya zama abincinka ba. Saboda ka kifi na zuwa sai haɗe shi. Fa akazahu fa tafa bihi al-bihara kullaha. Wanda malaman tarihi suke cewa sai da ya zagaye tekuna gaba ɗaya, wato ya fada babban teku. To labarai daban-daban ga sunayen da suka zo, wanda in kana karanta tarihi zaka gani. A wani labarin a ce maka kifin ma wani kifin da ya fi wannan girma ya haɗe wannan, shi ma wancan ɗin shi ma aka samu wanda ya fi shi ya haɗiye shi. Jarabawa dai kan jarabawa. Amma ala kulli halin Annabi Yunus dai bai mutu ba. Cikin kifin nan sai ya zama tamfar wurin zama ne gare shi. Lamma staqarra fi jawfil huti hasiba annahu qad mata. Farko dai Annabi Yunus da kifi ya haɗiye shi ya ɗauka kwanansa ya ƙare. To amma kuma yana nan jimawa can sai ya ga yana motsi, ya motsa hannu, ya motsa kafa, sai ce kai, akwai alamar fa ina da rai. Da ya ji alamar yana da rai, fa kharra lillahi sajidan, sai ya faɗi ya sujuda. Sai ya ce ya rabbi, ya Allah, ittakhastu laka masjidan lam ya'buduka ahadun min fi mislihi. Ya Allah, na riki wani wurin sujuda wanda ba a taba samun dan adam da yayi sujuda a wurin ba, ko dan wannan Allah ka ne rahama. Kaga bayan Allah neman dama suke. Saboda haka maziya ce ta zikirin Allah. Shi yasa Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin, in ba dan Annabi Yunus yana cikin masu zikiri ba, amma ba a yanzu ba, ai kana fi'lu madin ne ko? Falaula annahu kana minal musabbihin, in ba dan Annabi Yunus ya kasance dama can yana cikin masu zikirin Allah ba, lalabisa fi batnihi, da ya tabbata a cikin wannan kifi ila yawmi yub'asun, zuwa ranar da za a tada mutane. Amma saboda zikirin Allah, don haka yasa zikirin Allah yana da falalan gaske. Akwai hadisin Abu Huraira wanda ya magana akai, ya kawo bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce lamma arada Allah Tabaraka wa ta'ala habsa Yunusa bin Matta fi batni al-huti, lokacin da Allah ya nufin zai tsare Annabi Yunusa a cikin wannan kifi, au Allahu ila al-huti, sai Allah ya wahayi ga wannan kifin ya ce kama hanya, ka je wuri kaza zaka ga wani bawa na, ina son ka haɗiye shi, amma kar ka tauna kashinsa, kar ka fasa, kar ka tauna namansa, kuma kar ka fasa wani kashi gare shi. Fa akazahu summa ahwa bihi ila maskanihi fil bahri. Kifin nan ya bi umarnin Allah, wannan hadisin manzon Allah ne. Da ya ɗauki Annabi Yunusa, Kifin nan sai ya tafi ainihin ƙasarsa, ainihin gidan shi, saboda akwai asalin inda waɗannan kifaye ke taruwa. Falamman tahabihi ila asfalil bahari, lokacin da ya isa ƙarƙashin teku, sami a Yunus hissan, sai annabi Yunus ya ji wani motsi. Faqala fi nafsihi, sai ce to ma haza, wannan wani motsi nake ji kuwa? Sai Allah ya mar wahayi direct zuwa ga annabi Yunus alaihi salam. Allah da ya masa wahayi sai ya ce yana kuma cikin kifin fa. Sai Allah ya ce masa ai motsin da kaji, inna haza tasbihu dawabil ardi, wannan tasbihi da kaji wato tasbihi ne na dabbobin da ke kan doron ƙasa. Yana faɗin haka sai annabi Yunus shi ma sai ya kama tasbihi kamar an tunatar da shi ne. Wa huwa fi batnil huti, yana cikin wannan kifin. Tasbihin da annabi Yunus yayi sai ga mala'iku a sama can sun ji, saboda duk abin da kai mala'ika yana sani. Faƙalu suka ce rabbana inna nasma'u sautan ba'ifan bi ardi gurba, muna jin wata murya ƙasa-ƙasa a wata ƙasa baƙuwa, ba mu saba jin irin wannan murya da irin wannan zikiri a irin wannan gurin ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce musu zalika abdi Yunus, ai wannan bawa na ne Yunus, asani ya saba min ne, fa habastuhu, shine na sashi a kurkuku, inji Allah. Ya saba min shine na tsare shi fi batnil huti fil bahri, a cikin teku a ƙarƙashin ruwa. Mala'ika ke annabin Allah ya saba umarnin Allah izini kadai, to yau saban nawa kuke ba Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka yafe mana. Shine sai mala'iku suka ce al-abdu salihu allazi kana yas'adu ilayka minhu fi kulli yawmin wa layla amalun salih. Ya Allah, bawan ka ɗin nan Yunusa, ko ba shine muka sani ba, ina ce annabi Yunusa wanda kullum ba dare ba rana alkhairi ke haurowa, aikin ƙwarai ke ta zuwa, zikiri, ibada, shi din ne. Sai Allah ya ce na'am shi ne. Suka ce to in dai wannan ne, fa shafa'u lahu inda Allah, Allah ka cece shi. Ashe kaga aikin da kake na da shine mai cetonka wajen Allah idan ka shiga bala'i, ba aikin da zaka kirkiro a lokacin ba, ba wannan ba wanda ka kirkiro dama ka yi shi ne saboda ka tsira aiko. Fa amara huta, sai Allah ya yi umarni, fa qazafahu fi sahili, wannan kifi sai ya jefar da shi a gaba, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. In ka lura shine Allah ya ce fanada fi zulumati, sai annabi Yunus ya yi kira, ya kira Allah a cikin dufai, dufai guda uku. Malaman tafsiri kamar yadda hadisi ya zo cikin al-Mustadrak, wato annabi Yunus alaihi salam ya samu kansa a cikin duhun dare, ga duhun teku, sannan ga duhun cikin kifi. Kisa Allah ya ce fi zulumati, a cikin dufai annabi Yunus ya yi addu'a, ya kira Allah, la ilaha illa anta, babu abin da ke cancanta abota mu face kai, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimin, lalle na kasance cikin azzalumai. Kaga kalmar annabi Yunusa addu'a ce ta roƙon Allah da bisa ga bayanin halin da ya shiga, sannan da tawali'u ga Allah da neman gafaran Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan kifi wato ya fitar da shi. In ba dan hakan ba, lalabisa fi batnil huti ila yawmil ba'th, kamar yadda Allah ya faɗa da annabi Yunus ya tabbata a cikin wannan kifi har zuwa ranar tashin kiyama. Saboda haka yasa jama'a, da farko tukuna abin da wannan labari ke karantar da mu, mu riƙe aikin kware ko da yaushe. Kamar yadda manzon Allah yake faɗa, salli salata muwaddi, duk sa'ilin da zaka yi sallah, ka yi sallah irin ta mai yin ban kwana. A'a, duk sa'ilin da zaka yi sallah, ka yi sallah kamar ga Allah ne a gabanka. Idan azumin zaka yi, ka sani kana yin shi ne tsakaninka da Allah. Duk ibadar da zaka yi, ka riƙa yin ta akan wannan ranar ita ce ta ƙarshe. To fa duk sa'ilin da ka shiga wani hali, waɗancan nau'ukan ibadan ta dalilin su mala'iku suke cetonka a wajen Allah, ta dalilin su Allah ke karɓan addu'anka. Me Allah ya ce a gaba? Fastajabna lahu.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Fastajabna lahu, sai muka amsa ma annabi Yunusa.
Wa najjaynahu min al-ghammi, kuma muka tseratar da shi daga ƙunci, baƙin ciki da ya shiga. To nan maganar bata tsaya ba, sai Allah ya ce wa kadhalika nunjil mu'minin, kuma kamar haka ne muke tseratar da masu imani. Kaga inda darasi ya zo ko? Wato ba wai annabi Yunus kaɗai ba, duk inda mai imani yake in yayi irin abin da annabi Yunus yayi, to Allah ya ce za mu tserar da shi. Allah ka samu na cikin su.